وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya marasa iyaka da jinjinawa su ƙara tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa ƙaddarawarsa da kuma yardarsa da amincewarsa ya ƙaddara haɗuwarmu a cikin wannan unguwa ta Tudun Morai, a bakin ɗaya daga cikin gidaje na 'yan uwa, wanda babban munasaba da ta haɗa mu a wannan daren mai tarin alkhairi da albarka shine walima ta ɗan uwa abokin karatu Malam Sufiyanu Adam da yayansa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yawa goma ta arziki ko ya musu goma ta arziki daga fita da ƙangi na gwabranci zuwa ga ni'ima ta aure. Bisa wannan ya ga dacewa da a tara mutane a yi walima, amma kafin walima a tunatar da mutane zancen Allah da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau mun wuni rana ta Juma'a, mun shiga daren Asabar, 11 da watan Almuharram, hijirar shugaban halitta jakadan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya dace da 26 da watan 6 miladiya 2026 idan tarihi ya inganta. Na tarar da ɗaya daga cikin 'yan uwa, Malam Ridwan, wanda ya tattaki daga garin Maradi ya kawo 'yan uwa ziyara a cikin wannan gari na Tawa. Malam, muna maka barka da zuwa a cikin garin Tawa. Kuma ya ja hankalinmu bisa abun da ya shafi mahimmancin ilimi, wanda shi wannan ilimin yana da alaƙa da komai na rayuwar ɗan Annabi Adam. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Maudu'in da za mu tattauna a wannan dare mai tarin alkhairi da albarka a walimar auren Malam Sufyan shine darussa da kuma fa'idodi da ke a cikin hadisu Ummu Zar'. Za mu karanta hadisu Ummu Zar'in, mu yi istintaji da istinbatin fawa'id da ibar domin ya zamanto darasi ga 'yan uwa a mu'amalar zamantakewar aure, mu hararo gidan shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jama'a, hadisin dai hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, hadisi mai lamba 5189, hadisi na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ɗaya daga cikin matar shugaban halitta, ko ka ce mata ta uku da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura, kuma budurwa tilo ɗaya a cikin matan da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam ya aura. Allah ya ƙara mata yarda. Sahabiya ce jalila, kuma mai ɗakin shugaban halitta. Tana cikin mutane guda biyar da malaman hadisi suka yi ittifaƙin cewa gaba ɗaya cikin sahabbai sun taka rawar a zo a gani wajen rawaito hadisan manzon Allah. Ita kaɗai Aisha ta rawaito hadisi sama da hadisi 3000 daga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗabi'arsa ya kasance yana kewayawa a ɗakin matansa, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya halitta masa auren fiya mata huɗu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mata guda 11. Biyu daga cikin matan, da Khadija bintu Khuwailid da Zainab bintu Khuzaima, Allah ya musu rasuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye. Sai ya saura a cikin matan manzon Allah guda tara, wanda wa'annan matan guda tara su ne matan da manzon Allah ya bari har zuwa lokacin da Allah ya masa wafati, kuma su ne matan da suka wa manzon Allah ta kaba, kuma iyaye ne na masu imani wanda aurensu haramun ne ga dukkan ɗan annabi Adam. To ɗabi'a ta sallallahu alaihi wasallam yana kewayawa a ɗakin matansa a lokuta guda biyu. Lokacin farin, a duk lokacin da ma'aikin Allah ya sallar subahin, to yana shiga ɗakin matansa ɗaya bayan ɗaya, kowace ya ga yanayinta da halinta, kana ya shuɗe ya je wajen ‘yar uwarta. Idan aka yi sallar la'asar, ma'aikin Allah yana shigowa gida ya zagaye matansa ya ga abin da ke faruwa a cikin gida. Idan dare ya yi, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake mata ne nagartattu, mata ne wanda sun kwantar wa manzon Allah da hankali a gida, kuma dukkanin mace mai son duniyar ta ta yi kyau, ƙiyama ta ta yi kyau, wa'annan matan ya kamata ta duba ta yi koyi da su. Idan kina son rayuwar gidanki ta aure ta yi albarka, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya arzita ki da zaman lafiya mai ɗorewa, wallahi baiwar Allah, ki yi ƙoƙari ki tattake ki je gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya Allah bai aje mutum ba irin Annabi Muhammad. Shi yasa duk duniya babu mata kamar matan Annabi Muhammad. Mata ne wanda darajar su ta kai malam har Allah yana aiko mala'ika da gaisuwa zuwa gare su. Mata ne wanda Ubangi subhanahu wa ta'ala ya ambace su a Ƙur'ani. Malam, in kaga Allah ya ambaci abu a Ƙur'ani, to ya dullu ala izmatihi wa jalalatihi. Ubangiji baya ambatan abu haka kara zubi, a'a, abun mai girma ne, mai mutunci ne, mai kima ne. To idan dare yayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga ɗakin matansa, yana zuwa a ɗakin matansa a zauna da wa'innan matan, a ci abinci, a yi fira. Idan dare ya raba, kowace sai ta tattara nata da nata ta koma ɗakinta, sai a barsa da wadda zai kwana a ɗakin. To wata rana sai ya zamanto zagayen Aisha ce, Allah ya ƙara mata yarda. Yana cikin sifa ta mace wayayya wadda in Allah ya baka ka ƙara wa Allah godiya, kuma ka ƙara mata addu'a Allah ya ƙara tabbatar da ita akan wannan ɗabi'ar, shine ya zamanto tana ƙoƙarin faranta maka da rai. Malam, idan Allah ya arzita ka da mace mai son ka, take tsananin bila'in zunzurutun tsagoron son ka, to ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin alamar mace tana son ka malam, shine ya zamanto a kullum ana tanada maka wani abu na musamman wanda zai birge ka. Yana cikin alamar so, in ji malamai, tsakanin ma'aurata shine ƙoƙarin faranta wa juna da rai. Wani abu, wata wace hanya, ta wace siga, ta wani yanayi zan yi abin da zai faranta mata da rai, ko za ta yi abin da zai faranta min da rai. To daga cikin abin da suke yi a gidan Annabi shine tsara wa manzon Allah labari. Suna tattaunawa wa junansu, ana bai wa Annabi labari. To wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tare a ɗakin Aisha. Aisha sai ta tara ta tsara wa manzon Allah wani labari wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito da sauran malaman hadisi. Suka ce jalasa ihda ashara imra'atan, wasu mata guda ɗai har 11 suka zauna ɗai bayan ɗaya, matattakin aure ne a gidajen mazajensu, suka zauna wa junansu. Fata'ahadna wa ta'aqadna alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a. Suka wa junansu alƙawali cewa kad wadda ta ɓoye sirrin gidanta, kad wadda ta ɓoye labarin mijinta. Akwai buƙatar a fitar musu da karatu don mu mu amfana a rayuwa. Malam, Aisha take ba manzon Allah labari fa, Ga annabin Allah ya kashe kunne yana sauraron matarsa. Ka dibi da yaunin annabtaka, gashi annabin Allah. Duk duniya ba wani abu mai yauni da ya kai yauninsa, ya kai yauni wanda Allah da kansa ya kira sa da yauni. Allah ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Musu Allah mun sabkar maka, mun jefa maka wani al'amari mai yaunin gaske, shine Alqur'ani. Wanda yaunin Alqur'ani ya sanya ma'aikin Allah ya yi hurhura lokacin hurhurarsa ba ta yi ba. Amma ga annabin Allah ya zauna a gida, Aisha tana ba sa labari, ta ce sai suka yi suka alƙawali wa juna Allah ya tumna min akhbari azwajihin shay'a, akan kad wadda ta ɓoye sirri labarin gidan mijinta. Akwai darasin da ake so a ɗauka a ciki. To sai ta farin ta ce, qalatul ula, ta ce zauji lahmu jamalin ghaf ala ra'si jabalin la sahlin fayurtaqa wala saminin fayuntaqal. Ta ce mijina, babban magana, ta ce mijina kamar amalan naman raƙumi yake, munin ɗabi'arsa da halayensa yadda ka san naman raƙumi, kuma naman raƙumin ma amale. Yana cikin sifar naman raƙumi shi ne naman raƙumi abu ne mai taurin gaske. To nama da matsiya ya ƙarasa, balantana an ce amale. Ta ce to mijinta kamar naman raƙumi ne, kuma naman ma amale, ba wani ƙwari a kai, naman da taurin tsiya yake. Ta ce kuma ala ra'si jabalin, yana saman wani kurman dutse. Naman fa ba kusa yake gare ki ba, a'a, yana saman wani dogon dutse ne. La sahalin fayurtaka, dutsen ba sauƙin hawa da ke da shi ba, balantana mutum ya tattaka ya kai zuwa ga wannan namar. Ta ce kuma idan mutum ya kalli naman da zai ɗauko, wala saminin fayuntakal, naman ba kitse da shi ba, ba mai da shi ba, balantana ka ji kuzarin tafiya ka ɗauko sa. Malami suka ce abin da take nihi a nan, mijinta yana da mummunar ɗabi'a, mutum ne wanda na farin akwai tsauri, baya kukasowa. Kasa yana da cikin sifar da mata ba sa so. Duk mace ta tsani namiji mai tsuke aljihu. Daga cikin abin da ke yawan faranta wa mata da rai jiya da yau har ma da gobe insha Allah, shine ka zamanto aljihunka buɗe ke kwasawa ake yi. To irin wannan agun mata, salamun qaulun min rabbir rahim, suna maraba da irin wa'annan mazajen. To wannan kaji ta farin kenan. Qalat thaniya, sai ta bi ta ce zauji la abuthu khabara inni akhafu alla take cewa la abuthu khabara inni akhafu alla adhara in azkuruhu azkur ujrahu wa bujra. Tace mijina tab lahi ina jin tsoron ba da labarin shi. Inni akhafu alla azara, in ko nace zan ba da labarinsa to ba zan bar masa ba rigar mutunci a tare da shi, ba wata riga ta mutunci da za ta yi saura a jikinsa, za ku dinga kallonsa ne a tsirarace. Ta ce inni akhafu alla azara in azkuruhu azkur ujrahu wa bujra, in ko zan ba da labarinsa to zan ba da labarinsa ne kwansa da kwarkwata, ban riga masa komai, zan feɗe sa ne, zan feɗe biri ne har wutsiya. Malamai suka ce wannan shi ma mijinta mutum ne wanda sai a hankali, mummunan ɗabi'u yake da shi, wanda yana cikin abin da Allah ya yi umarni a zamantakewar aure. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, a yi mu'amala da mata, a zauna da su zamantakewa kyakkyawa cikin mutuntawa da girmamawa da tausayawa da nuna ƙauna da nuna soyayya da kuma watan son juna da kuma yi wa juna uzuri da kuma kyautatawa juna da faranta wa juna. To sai ta uku take cewa, ta ce zauji al'ashannaq in antiq wa tallaq wa in askut wa allaq. Ta ce mijina irin wa'annan mutanen ne wa'inda ba su da tagara. In shi lokacin da aka yi rabon hankali da natsuwa da mutunci da sanin soyayya da ƙauna, to shi babu shi kwana, bai da wani sauran mutunci a duniya. Gashi da ɗan karan dolanci da sakarci, bai da natsuwa ko ɗai. Sannan kuma shi kula da mata bai san ba aiki shi ba ne. In ko kuma kika zo da ƙorafi kace zaki magana akan tauye haƙƙinki da ake yi, tace to utallaq, zan sake ni. Kamar shi da fa kin yi magana kika ce babu kaza ko ayi kaza, To ta yi gidanku daidai. Ka sa akwai irin waɗannan mazan, abu kaɗan sai ka ji ya ce mace tafi gidanku. Yana cikin alama, in ji malamai suka ce, ragon namiji da bai amsa sunansa ba namiji, wanda duk magana ya ce matarsa ta yi gidanku. Malam, ai duk wanda zai ɗauko ɗiya ya kama ka a gidansa, wallahi ya ƙare da kai. Akwai buƙatar ka kimanta sa, kaka kalle ta, kalli ubanta. Mutuncinka da mutuncin iyayenka, darajarka da darajar iyayenka, wannan ya sanya har ya aminta da kai ya baka ɗiyar. In ka tashi kai kuma kaka kalle ta, kalli darajar babanta da mamarta da suka auren maka da ita. Jama'a, mun fahimta? Ya ce to, wata ce wannan mutumin fa, malam, ai akwai matsala. In kika zo da ƙorafi, in kika zo da ƙorafi na farin gashi na irin mutanen ga dolaye, bakin buɗe ne yake, babu tsari ko ɗai, babu kan majiki, ba wani wanka na kirki, ba wasu kalamai masu kwantar da hankali, ba wani abin da zaki kalla ya ja hankalinki zuwa gare sa, ga hinan tsam. Kasa akwai irin waɗannan mazan, kaga mutum yana tsamin baki sai ka ce ƙasar da ya kwana 3. Wallahi namiji yana warin baki sai ka ce kasarin da ya yi kwana 3 a malam, ko ka ce an jika hatsi, babu tsari. Wani fa wallahi da zai kusance ka, billahi al'azim, in dai kana da saurin tashin zuciya ko, wallahi sai ka yi amai, saboda yadda yake makal makal, ba tsari a cikinsa. Yo, Abdullahi dan Mas'ud, afwan, Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yake cewa yadda nake da buƙatar matata ta yi wanka, ta yi ado da kwalliya, haka ni ma nake zauna na fesa ado da kwalliya gare ta. Shi yasa ta faɗin wata magana da ce so tari maza suna cin amanar matansu, kuma wallahi idan ba mu roƙe su afuwa ba ko akwai matsala a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Galiban daga cikin al'umma matasa, musamman ma matasa, ba su cika yin wanka ba. Mutum ya ci istil, ya sha shiri na musamman, ya zauna don iyalinsa. Wani yana cikin abin da mata suke fama da shi, suke jin takaici da haushin wannan. Kaga lokacin da mutum yake neman yariya da aure, to wallahi zai tambayi duk turaren da fi kowane kamshi, wanda in ya karyo kwana sai ta ji wani sanyi ya diki uban zuciyarta. Amma ana kai ta gidan miji sai kuma sai ga wannan turaren ya daina amfani da shi. Ka rasa wani miye dalilin wannan abun. Zai nemo babbar shadda ya ɗinka ya sanya, kullum cikin ado yake da kwalliya. Amma ana kata kuma sai al'amari ya canza, ba ya canza daga yadda aka san sa. To wannan musiba ce. Ta ce sannan kuma idan kika yi shiru baki magana ba, u'allaq, zai rata yadda ni ya bar ni haka kamar wanda ba ta da miji, bai kulawa, ba wata kulawa, ba wata kulawa. Haka za mu ta fama ake rayuwa da shi. Qalat rabi'a, malace sai ta uku ta ce, ta huɗu ta ce zauji kaleli Tihama, mijina kamar daren Tihama ne. Tihama wani gari ne da yake saman hanyar Maka. Ta ce la harrun wala qurrun wala makhafata wala sa'ama. Wannan wurin ba zafi da zaka ji kana da buƙatar abin da zai sayyayar da kai, sannan kuma babu sanyin da kake da buƙatar ka sa tufafin sanyi, kana kuma ba ka jin sauna da tsoron wani abu ya tada maka da hankali. Kuma in kana zaune a wurin, wala sa'amata, baka ƙosawa da rayuwa a wannan wurin. Ma'ana mijinta wai mutum ne wanda shi baya da positive kinsa da negative kinsa a rage suke. Kamar idan kina da shi, to yana mutum ne wanda yana da ƙoƙari wajen mu'amala da mace. Kina zaune da shi zama wanda baya takura miki, bai da matsi. Ka san akwai irin waɗannan maza wanda duk abin da ka yi magana ne, duk abin da mace ta yi baya taɓa yabawa sai kushewa. Shi yasa kaga wasu matan ko suna son su yi abu to ba sa iya yi, saboda ko kin yi kushewa ake yi. Sannan kuma in ma baki ba abin da ya kamata ki yi na gidan, to baki yi ba, baya korafi akai. Ku ji da kyau, abin da in baki ba baya korafi akai. Sannan kuma baya matsa mata akan ta yi abin da ya kamata ta yin, ya barta da hankalin kanta. Sannan kuma idan ana zaune to shi baya da takura. Sannan kuma ba kya jin tsoron ki ga wani abu mummuna tare da shi, ba ka jin tsoron ya zo da wani abu wanda zai tada miki da hankali. A kasan akwai wanda da zai zauna da iyalinsa awa guda, to wallahi sai a yi fada a shirya su 10. Akwai wanda da zai zauna da iyalinsa awa guda, to sai a yi fada a shirya kusan so 10. Da shi wannan ba haka ba ne, a'a, bai fada, baya takura, baya yin abin da zai tada mata da hankali. Sai ta Ta biyar ta ce zauji inda khala fahida wa in kharaja asida wala yas'alu amma ahid. Ta ce mijina idan ya shiga cikin gida fahida sai ya koma kamar saurayin zaki. Aka ce daga cikin ɗabi'a ta saurayin zaki shine gidansu ba a cin kwanan nama. Mutum ne wanda yana kamar ba rago ba ne, ba kasalalle ba ne, yana nema. Kasan akwai irin waɗannan mazajen jajirtattu, ka gansa malam, kwamfulan matarsa ɗaya ya siya 10 nasa. E, kwamfulan matarsa guda ɗaya ya sayi 10 nasa. Zai iya kashe ko nawa ne gidansa a ci mai kyau. In ka zo ka da abinci gidansa sai ka yi tsammanin ya fi kowa kuɗi a garin nan, kuma dako yake yi. Take cewa ita mijinta inda khala fahida, in ya shiga cikin gida sai ya koma kamar saurayin zaki. Sannan kuma saurayin zaki a cikin gida bai da kwaramniya, lafiya zaune yake normal, baya ta da hankali. Amma wa in kharaja asida, in ya fito waje cikin maza 'yan uwansa, to kuma zai koma kamar zaki, zai zama to zaki. Duk wanda ya tinkare sa ya tinkare namiji. E, duk wanda ya turo ma kansa to ya ja ma kansa musiba. Ma a cikin gida da mata lafiya lau ake, baya dukar mata, baya zagin su. Kasan akwai malam tsabar rishin fahimta ta wasu mazajen. Kaga mutum in ya tashi ciwo mace mutunci, har ubanta ya zaga, ya zagi mahaifiyarta, sai ya rasa duk wani abu na mutunci, janyewa yake. To shi wannan ba haka ba ne. A cikin gida zai zama saurayin zaki, a ci mai kyau, a sha mai kyau, sannan kuma gashi nan zai miki tunanu, a yi fira da iyali, a yi wasanni, a yi nishaɗi da yara, a ci abinci tare, a yi duk abin da ya kamata, kuma kowa ana biya masa buƙata gwargwadon abin da yake so. Kasa ita mace fa, in dai kana dan, in dai baka matse aljihu ba, to kun dinga tafiya da ita normal. Amma in kana so ka dinga samun matsala da mace, to ya zamanto ka zamanto abu san kam ɗarira a aljihu, aljihun ka zamanto tsuki. To billahi ladi in ka kai da tsuntsaye iya soyayya ko in dai aljihun ka bai motsi, to aikin banza ne gun mata. To take cewa in kharaja asida, in ya fita waje sai ya komo zaki, wanda in namiji dan uwansa ya jasa to ya taɓo ma kansa jidali. Tace kuma wala yasalu amma ahid, wala yasalu amma ahid. Abinda ya bayar na kuɗi na aje ayi buƙata, na aje ayi wata larura, duk abin da zai fitar ya ba da to bai tambaye can shi. Kuna ji maza? In ya ba da kuɗi, in ta ce za ta je kitso, ya ba da jika 10, to an ƙare, bai tambaye ta ke na canji da. In lalle za a yi ya ba da, bai tambayar canji. Duk abin da za a yi bai tambayar canji. Shi ko miliyan ya aje aka kashe, to kawai daidai ne, ya san kawai ba kawai an yi daidai, bai tambaya. Kaga irin wa'annan mata suke so ko? Sai ta shida take cewa, ta shida ta ce zauji in akala laffa. Ta ce mijina daga cikin jarabawa da tashin hankali da ke fama da shi, shi da in akala laffa, in kika kawo masa abinci duk girman kwano, duk zaman kwano, duk gege, to sai ya yi sama da shi, kuma sai ya nemi ƙari. Shi da in yana jin ciyodu ci da ko, to Allah ya mai ƙoƙari na wajen ci, duk girman tastar musu aka sa abinci, shi zubewa na yake gaba ɗai, abincin ku 10 sai ya cinye shi shi kaɗai. Ta ce kuma wa in shariba ishtaffa, in kika masa tarmus ta ruwa, kwanan ruwa, duk girman ta iya tada sai ya kai ta ƙarshe. Na fahimta? In ya ɗaga kwano zai sha ruwa, to in ya kai girman kaza sai ya shanye su. Ta ce ba shi ba, wa in daja iltaffa, in kuma ya kwanta, to cikin musiba da jarraba bai da aikin komi sai sa raga. In ya kwanta sai sa raga, in ya fa kwanta inda ya kwanta nan sai sahe. Ta ce wala yulijul kaffa liya'lama albassa, wala yulijul kaffa liya'lama albassa, baya dan zuro hannunsa balantana ya san miye damuwarta, ta da buƙata da shawa ta a matsata na ɗiya mace, balantana ya biya mata. Shi kawai in dai kika bari yayi kwana, to shikenan an tafi da ki. Sai ta bakwai ta ce zauji ghayaya'u au ayaya'u tabbaqa'u kullu da'in lahu da'in, ay kullu da'in lahu da', kullu da'in lahu da'un, sajjaki au fallaki au jama'a kullal laki. Ta ce zauji mijina ghayaya'u, Irin wa'annan mazajen ne wanda hankali bai ishe su ba. Ko ta ce au ayaya, ko kuma mutum ne mai kwaɗayin tsiya, mako gare shi, shi nashi bai ciyuwa, amma in ya ga na mutane na su, shi nashi bai taɓuwa. In dai shi na da, to baka gane shi na da kuɗi. Ka sa yanzu akwai irin wannan maza aran ba, shi in ya samu ka to ba a gane gida, ba a gane shi na da kuɗi. In ka ga yana motsi da kuɗi, armina za shi. Amma gida dai a gane a ɗan yi babban haraka ka. Wallahi wasu maza sun raku maza a duniya. Ka malam, ya kamata ku dinga tausaya wa mata. Malam, akwai daɗi malam ka tattake wata ran kawa matarka kyautar da za ta sanya ta suma saboda tsabar ƙaunarka da soyayyarka.
Allah.
Wallahi mu zagaya gidan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba fa nasun ba, a'a, annabin Allah yana wa matansa kyauta, yana wa matansa kyauta. Wani wallahi ko wanki aka yi, ko wanki zai bayar, duk sai ya caje tufafinsa. Ko bai da wanki in zai bayar, za ta yi wanki, duk sai ya caje tufafin kaf. Kuma in ya aje kuɗi ba a gansu, bai gansu ba, to ranar tashin duniya ce. Kaga shi na tunuki, shi na ɓata rai, har a kira sallah a tada sallan ma bai ganewa. Balantana wai ya ce ya mace kyauta. Malam, su fa mata daga cikin abin da ke tafiya da su na siyasa, kuma in kana son a ci gaba da faranta maka, to kai ma ka zamanto mai sakin hannu, ka dinga ɗan abin nan. Take cewa mutum ne wanda shi baya saki, sannan kuma nashi bai taɓuwa, amma in ya ga na mutane yana so. To kuma ba nan ba illa take cewa kullu da'in lahu da'un. Duk wata rashin lafiya da kake tsammani, to shi ya haɗa ta. Duk wani abu da kake gani, duk wani rashin lafiya na duniya, to shi shi da shi. Duk abin da ba matsala ba ce, to shi gun shi matsala ce. Duk abin da bai kai ta da hankali ba da ta da jiyojin wuya da kumfan baki, to wannan gunsa shi na tada shi. Duk wani abu na matsala, to shi na da shi, ba taɓa shiri da shi ba shi. Ka sa akwai irin wayannan maza har yanzu, daga in ya shigo cikin gida sai ga duk ya ɗaure fuska, wai sallama ma tana gagara sai da ka je na gyara makwashi. Allah ya rufa mana asiri. Ta ce shajjaki au fallaki au jama'a kullallaki, ko a gwalje miki huska, a maye ki, a gama kanki da gina, ko kuma a karya miki kashi, ko kuma duka biyun a haɗa miki. In kika yi ba daidai ba, to ran nan ki san cewa fa kina da tashin hankali, za a jibga miki kashi. Qalat thamina, sai ta takwas ta ce zauji almasu masu arnabin warrihu rihu zarnabin. Ta ce mijina almasu masu arnab, yadda yake da natsuwa da kwanciyar hankali da ɗaukar wanka da sanin ya kamata. Kusan mace fa tana son ta ga namiji ɗan gayi. Wallahi ku dinga wa matan ku gayu a cikin gida. Wani lokaci in ka ɗan sha shiri ma, ko da ka bata lura ba, sai ka je wajen aiki ko kasuwa, ka ɗan tsaya ɗauka maka ɗan foto ka tura mata, sai ka rubuta mata "I miss you." Ta ce almasu masu arnabin, yanayin mu'amala sai da ka san ban fatar zomo. Ka san zomo daga cikin ni'imar da Allah ya masa, fata sa kwance take da laushi da taushi. Watan zomo cikin ɗabi'a da halittar zomo akwai ɗaukar wanka shi ma ga ai abin halitta ce wadda ba cika son ƙazanta ba. To mata suna son namiji mai ɗaukar wanka. Kai malam, je gidan Annabi Muhammad. Daga cikin ɗabi'a ta shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, aka ce abubuwa guda uku manzon Allah bai yawo babu su. Ma'aikin Allah yana yawaita aswaki, balma ya tabbata cewa in annabin Allah da shiga cikin gidansa wajen iyali, manzon Allah yana yin aswaki kafin ya shiga cikin gida. Manzon Allah baya rabuwa da turare. Manzon Allah baya rabuwa da asa gudan gyara gashin gemensa. Zai tsaya ya gyara, ya shirya don saboda mi? Saboda matansa. Amma ka tsaya wani ka gashi makal makal, wallahi wani in ka gasa cikin gida arama ko bai da bambanci dan rije. Wata tsohuwar jallabiya ce tun ta shekarun da shekaru ita ce ke ta yawo da ita, ta makilkile, ta gaji. Irin waɗannan shawara ake ba mata, ƙone ta ake yi.
Sa mata wuta kawai a wuce, baiwar Allah. Amma kuma in kika sa mata wuta sai ki so sabuwa. Da haka ake yi. Kazan kuma mata ku dan dinga ma maza irin abun nan. Yana cikin abin da ke ƙara sa shi ma namiji ya dinga miki kyauta, ke ma ki dinga masa surprise. Allah, irin ki so masa wani agogo mantir tsadadda, sai ya zo kawai sai ki bashi ita. Irin ki sa a yi masa wani zobe na musamman a rubuto sunansa a kai. Irin ki sa portable ko ki abin nan pochette kin salula ki canza masa, ko salular da kanta ce wallahi na ga mai gida wannan salular taku na ga ta dan abin nan, ai ga sabuwa. Ai wallahi hoton ki ma sai dora sama wallahi. Wallahi hoton ki zai dora. Amma ku kullun sai da ku amsa ba ku ba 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 ba. Take cewa almasu masu arnabin, shafarsa kamar shafar ban zomo. Watan akwai sanyin al'amari, akwai sanyi, yana da mutum ne mai mu'amala mai kyau, tayyibul lin, yana sakan mu mata jiki, ana wasanni da shi. Sannan kuma warrihu rihu zarnabin, ƙanshin turarensa in ya sa turare to ƙanshin turarensa ya fi kafi amarya ƙamshi. Yana cikin abin da ke taimaka yana gyara aure malam shine sa turare. Sanya turare yana ƙara soyayya. Wani abu ya faru a gidan alkali na nan garin. Wata mata ta kai ƙarar mijinta, ta ce alƙali, wannan alƙalin na yanzu Allah ya ƙara masa lafiya, Malam Abdulmalik, ta ce masa so ake take a raba aure, so take a raba ta da mijinta, ita ba ta son shi, ba ta son shi. Kafin haka ya faru a fadar alkali, ya faru a fadar Annabi Muhammad. Wani mutum, wata mace ta zo ta ka ƙarar mijinta gaban shugaban halitta, ta ce wane ne dai ko to ban son shi, ban son zama da shi, da haka ya annabin Allah ka raba aurena da shi. Manzon Allah ya sa aka kira shi, sai ya ga shi ga hinan gashinsa duk tsamutse ya mutse, babu tsari. Sai annabi ya ce masa ya je ya aski, ya je ya gyara, ya yi wanka, ya sake tufafi. Sai ya zo, sai ya zauna, sai ta kalle sa. Sai annabi ya ce to ya za a yi? Mu je gida. A je gida. To da haka mata suna buƙatar turare, ka dinga sa turare. Ka lahi gayu suna cin amanar bayin Allah.
To shi wuce alƙali.
Wancan alkali, abin da ya faru gidan alkali malam arama shi ne ta ka ƙara mijinta ta araba aure. Alkali shi ma ya sa aka kira sa. Kafin ya kira take tambayar ta bindimiye matsalar. Ashe malam hamata bai gyara hamata. Dara in ta shida duk sai ya tsage dara saboda tsabar garji. A ƙarshe alkali ya ce mata yi haƙuri, ya ba shi lokaci kaza, kuma aka gyara aka mira ta gidanta. Haka yana cikin abin da mata suke so, suna so su ga namiji dan kwas-kwas dan kwalisa. Ya fa malam, malamai suke cewa idan ka ga namiji tsab-tsab to yana nuna cewa matarsa ta kai mace a gida. In ka ga namiji yana hita tsab-tsab, malam ai namijin da ya kai namiji a gidansa wanda ya auru, to wallahi matarsa ba ta yarda ya fito ba ta da ta kintsa shi ba. Mace ta kai mace malam, kafin ka yi wanka an tsara maka da kayan da zaka sanya. Ai yau ni zaka sanya wa ko? To shikenan kala kaza ya dace da kai, kuma hula kaza ba ta yi macin da wannan tufafin ba, da ka sauke ta ɗora wannan tufafin, kuma an yi maka siraji an gyara an aje so ake ka saka wuce kasuwa kawai. Shi yasa wallahi in za ka aure ko malam ka shekara kana istikhara, ya kai shekara kana istikhara. Allah ya dacar da mu. Qalat as-sabi'a, sai ta tasi'a, sai ta tara ta ce zawji rafi'ul imadi tawilun najadi azimur Ramadi qaribul baiti minan nadi. Ta ce mijina rafi'ul imad, gidansa sama yake. In ka shigo cikin gari kana zauwa garin, to in ka kalla kana gane gidan mijina saboda yadda ya daga gidansa. Sannan kuma tawilun nijad azimur rimad, bancin gida yana sama, to mutum ne wanda yake cuɗuwa da mutane. Sannan kuma gidan ba gehen gari ba ya yi sa, a cikin al'umma ya yi sa. Sannan kuma yana kusa da al'umma. Duk wanda ke da buƙata ƙofar gidan tana buɗe na ana zuwa da bukatu a gidan. Mutum ne wanda yana kulawa da mutanensa, baya wasa da mutanen da Allah ya kaddara wa zama da shi. To qalatil ashira, sai ta goma ta ce Zauji malikun wa ma malik, malikun khairun min zalika, lahu iblun kathiratul mabariki qalilatul masarihi, idza sami'na sautil mizmari ayqanna annahunna hawalik. Tace mijina, in kana jin Malik to shine ake cewa Malik. Mijina shine Honorable Alhaji Malik. Ta ce waye gaya muku Malik? Ai baku san waye. Ta ce mijina duk yafi wannan. Shi yasa nake cewa mata akwai buƙatar a zamantakewar rayuwar aure, a matsayin ki ta mace, ki riƙe mijinki. Mijinki shine mijinki, mijin wata bai zamantowa mijinki. Yi ƙoƙari ki karrama, ki mutunta mijinki, kar ki sa idonki akan mijin wata. A'a, takaita idonki akan mijinki. Yana cikin sifa ta 'yan aljanna da Allah ya siffanta matan aljanna da su, ya ce hurun maksuratun fil khiyami, mata ne wanda suka takaitu a cikin haimomi, ba sa kallon mazan da ba nasu ba. Kai malam, wallahi mu ta aiki shiga aljanna. Na race muku da Allah ko matarka a aljanna duk duniya ba taɓa kallon wani miji ba sai kai. Matarka a aljanna ba taɓa sanin wani namiji ba malam sai kai. Amma kaga matan duniya, wala Allah tana rubuta maka je t'aime, kuma an tura wani je t'aime wallahi kafin ka aure ta, kafin ka aure ta. To wala Allah akwai ire-iren ka guda 15, kowanne da yadda ake da shi. Wani in uniform ya taso shine zai yi, wani mega, wani shi kuma abu ne. Kasan haka suke. Kasan namiji arama in yana son mace to hankali raguwa yake yi. Take cewa ay lahu iblun kathirat, yana da raƙumma masu ɗimbin yawa. Kathiratul mabarik, suna yawaita gurfana. Qalilatul masari, suna taƙaita tafiya wajen kiyo. Idza sami'na sautal mizmari, in suka ji ƙarar ƙararruwa, to aikanna annahunna hawalik, sun tabbatar da cewa za a yanke ɗaya daga cikin su. To jama'a, aka ce min sauran minti 15 tun da su sauran ta ƙarshe shi da kuma hadisin yake magana akan ta, sai ku bi ni bashin ta. Abinda wannan hadisi yake karantarwa, darasin da za mu ɗauka a cikin abin da muka ambata a nan a taƙaice, abubuwa ne kamar haka in ji malamai. Abu na fari da ya kamata mu ɗauka shine mahimmancin baiwa iyalinka lokaci. A nan nake so na yi nasiha gare ni ga 'yan uwan maza, 'yan sauran 'yan uwana maza gaba ɗaya. Ina cewa da mu mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Mu tuna wasiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arama lokacin da manzon Allah zai bar duniya sallallahu alaihi wasallam, cikin abin da yawa maza wasiya da shi yake cewa as-salatu as-sala wa ma malakat aymanukum. Ku ji tsoron Allah, ku lazimci sallah, ku lazimci sallah, kuma ku ji tsoron Allah, ku kiyaye haƙƙin iyalinku. Ina jin hankalin maza a nan. Wannan karatun yana karantar da mu baiwa iyalinka lokacinka. Kada ya zamanto kai ko da yaushe ka sha aikinka kawai shago, makaranta, musamman ma malamai. Shi yasa malamai suka ce idan mace ta aure namiji guda huɗu, to sai ta yi haƙuri a rayuwa. In Allah ya jarrabe ki da auren namiji guda huɗu, to akwai buƙatar ki roki Allah, ki dinga cewa rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana. Eh, dole sai kin yi addu'a. Suka ce na farin malamin addini, zaka kullum lokacin damuwarsa hammuhu al'umma, hammuhu kullum daga bincike ana wajen wa'azi. Kuma so tari su ɗaliban ilimin da su malaman a wannan ɓangaren fa sun faɗi jarabawa. Wallahi wallahi, uqsimu bi rabbil izza, so da dama daga cikin malaman islamiyya da malamanmu da aramomi ko galiban ɗalibansu a islamiyya sun fi more kallon su akan matansu a gida. Ina faɗa da babban murya. A wannan gabar nake so na ja hankalina da 'yan uwa mu ji tsoron Allah. Ka ware lokaci na musamman malam da iyalinka, ka ci ado da kwalliya, ka karya hula, kai ba laifi ba ka je prêt-à-porter ka samo jeans gin mai kyau da wata bodi da wata kefi malam. Wallahi ka ɗan ɗauko gayu malam, sai ka bari yara, kai ma ki dinga sa yara kwana da an yi magariba, an yi isha, suna sallar isha'i, kowa shiga kwana. Yana shigowa miki wannan istilkin, ba laifi cikin gida kamar hada wata 'yan raf raf, wallahi ka duk ba illa bace. Sunnar Annabi ta tabbatar da ana kulawa da mata a gida. Ka zauna da ita ku hira, ka dinga ɗauko labarai lokacin da ka fara zuwa wajen ta zance da wace ce, ai a ɗan zauna a ɗan tattauna.
Kuma a zauna mashakil na gida a dinga ɗaukowa ana mu'alajar wasu daga ciki, sannan kuma shawarwari da mustaqbalkin yaran ku tattauna. Amma wani ya haihi ɗiya kusan sun kai 15, tun da yake bai taɓa zama da mamasu ba akan makomar waɗannan yaran. Wannan kuskure ne, sai zama to jaraba cikin al'umma. To mu dinga baiwa mata lokacin. Duk aikin ka da za ka yi a duniya ko bai kai irin aikin da Allah ya ɗora wa Annabi Muhammad ba, shine annabtaka. Amma duk da zamansa annabi, to ga manzon Allah ya ware lokaci na iyalinsa. Ni da kai, don Allah mu tambayi kanmu, a sati wani lokaci ka ware wannan lokaci ne na matarka? Wayar salula ba ta a hannunka, babu TV, babu komai, zaka zauna daga kai sai ita. Irin ma kai kana aika dan samu dan na Larabawa, a samu irin waɗannan manya-manyan kusankin nan, a sore zan da bom da wacece, ka sa ta yi abinci na musamman, a zauna ana fira, kana kallon tana kallon ka, kuna wa juna murmushi, ana dariya. Halan dole soyayya ta dawo a cikin gida, dole ta ji duk duniya ba kamar ka, dole ka ji duk duniya babu kamar ta. Amma shikenan kawai kun zaman an zauna daga biyan buƙatar ka sai biyan buƙatar ka, ka zauna kai fira da su ya gagare ka, wannan musiba ce. Sannan kuma daga cikin darasin da hadisi ya karantar da mu, daga cikin darasin da hadisi ya karantar da mu jama'a, shine kyakkyawan mu'amala da zamantakewa. Ana son namiji ya zamanto mai kyau, mai kyakkyawan mu'amala. Na da cikin mu'amala mai kyau tausayin mata, tausayawa mace. Ka dinga tausayawa matarka, uwar 'ya'yanka ce, alƙiblar rayuwarka ce a nan. Saboda duk abin da 'ya'yanka za su zamanto a rayuwa, to kaso 85 take taimaka musu zamanto wannan abun. Akwai buƙatar kai ka kula da ita, ta kuma ta kula da 'ya'yanka. Shi ya sanya idan ka ga iya sun zamanto nagartattu ko, to samura ce ta kula da uban yake da uwarsu. Yana cikin alamar da abin da ke taimakawa ɗanka ya zamanto nagartacce shine kai ka dinga kula da mamarsa, ka dinga tausaya mata. Ɗa yana ana gadon tausayi, ana gadon taimako, ana gadon ayyuka na alkhairi. To wannan abun kai ka dinga nunawa a iyalinka. Duk duniya ba wanda fi cancantan tausayi kamar matarka bayan mahaifiyarka wallahi. Duk duniya idan aka fi da mamarka a duniya, ba wanda ya kamata ka tausaya ma kama mu'amala mai kyau kamar matarka. Amma za ka iske wani arama saboda rashin tausayi, matarsa da ciki zai buge ta, zai sa mata bakin ciki da damuwa. Wani ma zai bata ta je ta ɗauko ruwa, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza na wahalhalu. Allah ya rufa mana asiri. Abu na gaba daga cikin abin da yake karantarwa shine akwai buƙatar maza su ji tsoron Allah, su dinga bazar da kafasitin su a gida wajen nuna tsagwaron madarar zallar soyayya a gidajensu. Ka nuna matarka soyayya. Wani ka tambaye shi me ma'anar soyayya, wallahi bai sani ba. Akwai buƙatar ka nuna wa matarka soyayya. Yana cikin nuna soyayya ga iyali shine musu kyauta. Kaga ai sun faɗa ko? Sannan kuma kula da danginka kafin nata, kula da naka dangin, naka al'ummar kafin nata. Kuma idan ka zamanto da irin wannan ɗabi'ar ko, to akwai abin da matarka za ta yi na alkhairi ta ce kai kake yi. Wallahi a ni na san matan da su suke turawa wasu mutane alkhairi cikin nasu dukiyar, ta ce baban wane ce aka muku. Idan ka ga mace tana maka irin wannan ɗabi'ar, ta ce wane ya ce a kawo, ko ta zo gidansu ta kai mamata wani abu ta ce wane ne ya ce a kawo, na rantse maka da Allah kana kula da ita ne. Gwada misalin kana bai wa matarka kyauta ta musamman ko kai mata wani abu na musamman, za ta zo ta yi mamarka kyauta ta ce ai wane ya ce a kawo, sai ka zo ta ce ai ɗazu na ga sako, Allah shi albarka, Allah ya rufa asiri. Kuma wallahi ku dinga ƙoƙari kuna samun albarkar manya. Kakka zauna kana rayuwar aure baka neman albarkar manya. Iyaye a dinga yi ana faranta musu da rai, abin da za a ce Allah ya albarkaci zamantakewar ku a lokacin da suke maka irin wa'annan addu'ar, ka dace a duniya. Kada mu yarda babu wasu lattiza da kake kula da su a unguwa, ko ta hanyar a kai musu abinci ko wani abu makamantar wannan, iyalinka tana yin wannan abun, malam wallahi ba karamar sa'a ba ce. Shi yasa duk wanda zai aure to kada ya kuskure ya auro yar ƙaramin gida. Ina ce yar ƙaramin gida ba da talaka ba, a kada ka kuskure ka auro matar da bata da alƙibla ta addini. Ka auro matar da za ta yi abun da zai sanya kai za a ma addu'a, za ta yi alkhairi da kai za a wa addu'a. To mu dinga nuna wa mata mu soyayya. Yana cikin nuna soyayya, wata rana kawai ka ce ba a dafa abinci, Ko ka kira ta ka ce abinci yau kan hutu za a yi. Ta ce me za a ci? Ce ki shirya yara, bayan sallar isha zan zo mu je restaurant a ci abinci, za mu je otal. Ka zo ka zauna da su, a zauna a ci abinci, a ɗan huta. Ai ba turanci ba ne, addini ya karantar da wannan. Ka ci abinci da iyalinka a washi, ko a ɗan fito ka kama hannayenta, hannunta, ku zo saman hanya a tafi. Duk a dai ta daga ce a mun gode kawai ku kama ana tafi. Wannan abun yana shawwaka mata, yana taimaka wa mata, musamman ma in ta fara yauni. Abu na gaba daga cikin abin da hadisin yake karantar da mu shine mu zamanto masu yaba wa matanmu a gidajen aure. Ka zamanto mai yaba ma mace. Ana son ita mace tana son ziga. Idan kana ziga mace, duk lokacin da kake ziga ta, to lokacin take ƙara tinzaruwa akan yin wasu ayyuka na alkhairi. To kuma ba laifi ba ne a zaburar da mutum, ba laifi ba ne. Ka zamanto mai yaba ta. Ka zo ta yi abinci, ka nuna duk garin ga babu wadda ta kai ta iya abinci, kuma wallahi ta san ba haka ba ne, amma ka nuna mata, kai mata addu'a, kai masha Allah, Allah ya miki albarka, Allah ya kaza. Lokacin da fa muke wa matan mu addu'a, to lokacin su ba su dinga mana addu'a. In kana mata addu'a kan wani aikin alkhairi da ta yi, to kai ma in kai abun za ta ji kunyar ta kale ka ba ta maka addu'a ba. Rashin yi wa matan mu addu'a ya ingaza da dama daga cikin matan ba sun wa su addu'a. Sai ka wa mace, ka kashe kanka a kanta, amma ko ta kalla ta ce Allah ya saka da alkhairi. To kai ma duk ƙarancin abu za ta yi, ta share maka gida, ta kula maka da yara, a yi maka shimfiɗa, a dafa maka abinci, a sa maka turare, kuma ta shirya maka kanta. Ai ya cancanci ka yaba mata, ya cancanci ka yi mata godiya. Ka kalle ta kawai ka yaba ta. Kar ka dinga yaba matarka, e ke ai kaza ce suna, kawai ka yaba ta malam, ta ji kawai duniya, kawai duniya ba wata. Kuma wadda daga can kana tsara ƙarin arminka, ko kai fuska nan ka ce buga yabanta, eh ba illa. Amma ko kun bar su haka nan babu yabo, ya inga cikin musibu da dama. To ka dinga yaba ta. Wani balarabe a ran ba matarsa tana masa da hankali, ta ce sai ta siyasi mata zinariya. Ta tadda rikici, aka yi rikici, aka yi faɗa. Sai ga bai, shi kuma bai da halin sayan zinariyar. Sai ga hanya tilo ɗaya da zai iya magance matsalar. Sai ya zauna ya kalle ta, sai ya ce matan da suke sanya suke yin ado, kyawun ne nasu bai kai kyawun ba. A lokacin da kyawun ba ta kai kyawun ba ta da buƙatar zinariya. Zinariya za ta ƙara mata kyau, ita ce za ta ƙara wa zinariya kyau, ba zinariya ba ce za ta ƙara mata kyau. Sai ta ga na kai kyawun da ni in na sa zinariya sai dai in fitar da zinariya, ba zai ta fitar da ni ba. Ta ce kai kaka da kuɗinka da Allah na hutar da kai, an yahe maka. Suna da buƙatar fa siyasa. Ita mace wanda sai da siyasa wa, yadda ka san duwan na sai kana yi kana siyasa, sai da siyasa ita mace. Abu na kusan ƙarshe, lokaci yayi jama'a, akwai buƙatar girmamawa cikin zamantakewar aure. Kuwa Allah, musamman matasa, mu dibi rayuwar iyayenmu da kakanni, wallahi sun yi rayuwa mai cike da albarka da jin daɗi. Malam Arama, iyayenmu da kakanni sai a samu matsala tsakanin mata da miji har ta kai da rabuwa. Wallahi baka gane wane da wance babu su tare sai bayan ya rasu, sai a gano ashe babu su da aure. Nan garin akwai su da dama, kakanni namu da suka haka ta faru da su. A samu matsala shekara 30 an rabu aure fa, amma babu wanda haɗiyansu ba su sani ba. Ana cikin mutunta juna, ana ƙaunar juna, kuma ana wa juna fatan alkhairi. Amma mu yanzu fa, mace ta maka abinci malam, ya kamata mu dinga kaddara juhudi ke su, suna ƙoƙari min janib, sai ka yi haƙuri da su. Ita fa mace in ba ta yi wannan yawar ba to ba ta kai mace ba. Dole sai ta yi wannan fa abun, eh dole sai ta yi wannan abun. Wani bawan Allah ke cewa idan mutum ya auro budurwa, karamar yariya, kamar ya so sabuwar ƙwarya ce. Lokacin da ka sanya wa sabuwar ƙwarya ruwa ka sha, ɗaci zaka ji. Idan ka fasa ta kace zaka je kasuwa ka so sabuwar, wancan larurar ta sa ka fasa waccan ƙwaryar shi zaka tarar a cikin wannan. Yace amma idan ka jure yau da gobe kana sha kana jurewa, wata ran sai a kai matakin da wannan ɗacin ya gushe a rayuwa. Haka akwai buƙatar mu girman matanmu, mu tausaya musu. Yana cikin mucin mutunci na gaba da za ka yi mace, kana zaune da ta kana fiye da wata mace a washi. Yana cikin cin mutunci da namiji zai yi wa mace na kasawa ta ƙarshe, an kai bango na lalatawa, shine kana zaune da matarka tana kallon ka kuma kana misaji da wata. Wallahi tallahi ba cin amana da kai wannan, Malam, ba a hana ka ba yin message kin in za ka yi, kar ka yarda kana gabanta, kaɗan janye malam. Bayan wannan, mutunta, ka mutunta iyayenta. Wani fa sai ya shekara bai je ganin sarakunan shi ba, sai ya shekara bai je ganin iyayen matarsa ba. Ka dinga zuwa na sa maka albarka malam, ka dinga zuwa na sa maka albarka. To mu girmama su, mu girmama iyayensu da yannansu. Da akwai girmamawa jama'a, suriki in ya ga suriki kaga babu kai, amma mu yanzu fa Allah subhanahu wa ta'ala ya rafa mana asiri. Abu na ƙarshe yan uwa da zan faɗa, zamantakewar aure gaba ɗaya, babban abun da ya kamata ya zamanto jigo gare mu da madubi shine kullum ka dinga hasko gidan Annabi Muhammad, ka dinga ɗauko darasin rayuwarka a gidan shugaban halitta, kuma ka san cewa wannan zaman na aure ibada ce kuma amana ce. Kuma Annabi Muhammad yana cewa duk wanda babu amana tare da shi, babu addini tare da shi. Wa'annan matan amana ce a hannunmu, kuma sai Allah ya tambaye mu. Kuma Annabi yana cewa da mu watan mu ji tsoron Allah cikin sha'anin matanmu. In za mu more su, za mu more. Allah ya halicce su ne karkatattu, a karkatattar awaza. Allah ya halicce su daga karkatattar awaza. In ma kun more musu, kun more ne a karkace. A ƙarshe jama'a, daga cikin abin da ya kamata mu kula shine kada ka yarda matarka ta rena ka a hurare guda biyar. Kada ka yarda malam matarka ta rena ka a hurare guda biyar. Wuri na farin, wajen ɗaukar wanka, kar ka yarda ka zamanto ƙazami a gidanka. Kada ka yarda matarka ta din in ka kusance ta tana jin babu daɗi, kana tada mata da zuciya. Ka zamanto mai ƙoƙarin mai wanka, ka zamanto istaru a gidanka. Ɗan wanka kawai malam, shadda da tisi ka goge, ka dinga mata guga kana sa mata. Kada ka yarda matarka ta rena ka wajen ciyarwa. Kada ka yarda ka zauna a gidanka matarka tana kuka da kai wajen ciyarwa baka ciyar da ita. Kada ka yarda matarka tana kuka da kai wajen cin amana, ta ce kai maciyi amana ne. Kada ka yarda kana ha'intar matarka ta abin da bai kamata, a inda bai kamata ba. Sannan kuma kada ka yarda matarka ta rena ka ɓangaren rashin ganin mutuncin iyayenta. Abu na ƙarshe kuma kowa sai ya je karatunsa. Allah ya sanya mana alkhairi da albarka. Wa bi hadal qadar kifaya. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala Muhammadin. Malam Sufyan, muna maka addu'a, barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khairin. Allah ya sanya mu wannan auren albarka. Allah ya baku zuriya tayyiba. Allah ya baku ƴaƴa mahaddata alqur'ani mai girma. Muna tawassali da wannan karatun da muka yi, ƴan uwa gwabraye da suke ta fama da kangi na uzuba, Allah ka aurar da su da mata na gari. Matan da suke nan zaune suna ta fama, ka san yanzu ta kai matan 'yan mata, na faɗa malam Jabir ce yanzu 'yan mata azumin nafila suke yi saboda Allah ya kawo na gari. To kai ma fa in kana son ta garin fa malam, ka more zaman aure, a ganka bayan wata 3 kayi mulmul kamar mai tsohon ciki, to wallahi ka dage da azumin nafila da qiyamul laili. Ka dage da azumin nafila da qiyamul laili, ka ta roƙon Allah, Allah ya kama ka ta gari. Saboda in mutum yayi ratakin aure ko to yayi ishokin rayuwarsa gaba ɗaya ne. Allah ya rufa mana asiri. To Allah ya baku zaman lafiya, gwabrayen mu Allah ya aurar da su, zawari Allah ya kama mazaje na gari. Bi rahmatihi allati wasi'at kulli shay. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.